Dawowa kanku har yau dai game da wannan maudu'i da ya shafi buɗe iyakan nan da an kai tsakanin Nijar da Najeriya. Doktor, menene ci gaban bayani za ku bayyana ma 'yan ƙasa akan wannan lamarin?
Ci gaban bayani mun faɗe shi, amma akwai abin da ci min Tuwo a ƙwarya wanda ya kamata.
tuwo a ƙwarya.
Na farko dai gobara na kasuwan ne wanda kaga dai kasuwan Yamai ta ƙone.
Haka ne.
Zinder ta kama.
Shekaran jiya Maraɗi.
Agadas dai, ɗauki Agadas, Diffa, Maraɗi, yawan cikin région takwas. Sauran Dosso, Tillabéri, Tawa ko. To in ka dibi stratégie ɗin abin, ka ƙone kasuwa kamar ana son a ƙare arzikin ƙasa ne. Ina son mutane su wanci da wannan abu. Ya kamata minista na kasuwanci bincike shi hito. Ka ai mana kwabai da wai gas ne gata ko courant ne. Ba fa yanzu ne an ka fara sa gas ba. Ba fa yanzu ne an ka fara sa courant ba. Kenan stratégie, Laraba suna faɗa alamatu tijaratan, alamatu marzuqa tijara, alama arziki na ƙasa kasuwanci.
Gaskiya ne.
Da ana son a karyar da ku, an kashe muku masana, ana kashe muku hanyar kasuwa. Yau a ce ma ƙasa a cikin wani tahiya waje a ce maka gobara biyar. Ya kamata a ce minista na kasuwanci su tai su cikakken bincike mi ga kawo shi, saboda makiyan namu fa nau'i da yawa suke.
Gaskiya ne.
Akwai na cikin gida, akwai na waje, akwai makwabta. Kenan waɗannan gobara ɗin da yanzu a ce maka région biyar, a ce mana ai mana kwance, a'a courant na, tunda ba yanzu an ka sa courant ba Nijar.
Gaskiya ne.
Kenan in courant na, saboda me aka barin mutane suna sa courant ɗin da gobara? In gas ne, saboda me abba ɗaukan mataki? Tunda duka dokokin sai da gas an faɗe su.
An shimfiɗa su.
Kuma lokacin nan a ce maka ya kamata a yi bincike ga abin da kawo shi, in menene a hukuntar da masu yin shi. To bancin an tsare boda, a koma tsaron cikin ƙasa. Kuma lokacin na a yi bincike, an kai rashin bayyanar da bincike, tunda mu dai har yanzu mu ji duk gobarar da aka yi guda biyar, ba mu ji wani résultat da ya fito ba. Sai dai a ce mana su gyara courant, a yi kaza da kaza. Wannan ko mina na Masaudiya tana gwamnati. Mu abin da muke buƙata ne kawo zancen, saboda na san kamar wata ajanda ce ta rigurguta cewa arzikin ƙasa in babu shi, in ƙasa ba ta da arziki ce nan fitina ta faru.
Madalla.
To shi muke buƙata.
Doktor, har yanzu akan wannan zancen dai za mu dawo, tunda ko da yaushe muke ga sai ai magana cewa hukumomi su sa ido, ko yanzu duk kun yi bayani hukumomi su sa ido akan harkar buɗe iyakan nan da an kai ta Nijar da Najeriya. Yanzu kuma a nan ko da yaushe su ma hukumomi kiran su kowane ɗan ƙasa matsayin jami'in tsaro yake. To kamar su talakawa ta ƙaƙawa wace irin siyasa ya kamata su ma su yi su kawo gudunmuwarsu kan wannan al'amari na buɗe iyakan, tunda ana gani kamar wasu na gani ma cewa da wulaki.
Matsala akwai jahilci, akwai tsoro. In ka dibe ta na biyu, in ka ga wani abu ko za ka faɗe shi aka tuwa ma kanka asiri, ka tabbata ma kanka matsala. Kenan tun yanzu ana tsoratar da kan ƙasa ne, wanda ya kamata a nuna musu sai su faɗi, babu abin da zai faru. Da ka tsoratar da mutum ɗan Nijar, da ka soma wa kai kwalici kai hankali da kanka, to fa ka hirgitar da shi.
Shikenan.
In ya tashi zai wani abu, yanzu mutum ya karkata ya yi ma raɗa, to insha Allah ko ubanka na ba ka yin shi.
ba ka
Ɗabi'a ta ƴan Nijar kenan, an samu ƴan Nijar tsoro, ya kamata a jaye musu tsoro ɗin, a nuna musu ƙasar su kayan su nasu ne, ba na wani ba ne. Bahaushe ya ce ƙaho wani ba ta wani tafiya. In ba ta yi tsawo ta yi gajera. Karin magana na nan ce na ka tashi da kanka. Kenan abin da muke ganin ƴan Nijar da ya kamata a wagga hari da kaga an ka kawo. Na faɗe shi ga bidiyon da ni ce maka sai da muka ga an sanya garin Yamai bisa satellite, an ka ce ana cinkan su duk garin Yamai. Amma muka ce na'urorin kashe su an kai koya an kai. In ma ba a yi ba, a ce maka ko ɗan biyu ko dai ƴan Yamai akwai ƙauyanci gare su ko kuma akwai tsoro. Ba a ce maka a'a wajen mutum 30 da wani abu su ɗauko makami da sauransu, a ce ma har an zo da jirgi an sabka da makami ne, a ce ma waɗansu ba su da labari. Kaga dole a ce a sa tsawon bincike, amma tun da akwai bincike muna barin Allah ya sa mu ga riztar da za ta yi. To amma ƴan Nijar wallahi su tashi tsaye kansu, yanzu fa na an ka fara.
Gaskiya ne.
Yanzu na komi ba ai ba, tun da shi arziki da kace kana son ka tsaye da kanka, to tashi hankali kana cikin shi. Saboda mu abin da muke fata, ƴan Nijar sa ido, ƙasar su ƙasar su ce.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai gyara ma ƙasa in ba kai ba.
To madalla, mun gode, Doctor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau muna 11 ga watan 2, shekara 2026. Zani wannan bidiyo bisa kai saƙo bisa ga minista na kasuwanci da guhannar-guhannar da kuma waɗanda suke da nauyin kula da harkar kasuwa, bisa dalilan sha'anin gobara da ana ta yi cikin samun wannan sabon iko da muke cikin shi. In mutum ya diba kuma kasuwa kashi Kasuwa biyar sun ka ƙone. Tun daga kasuwa ka ɗauki Yamai, an samu gobara a Katako, an samu gobara a kasuwar Dole, an samu gobara a Diffa, an samu gobara a Agadas, an samu gobara a Maradi. To, wajibi ne a bisa kenan an ka diba cikin région mu takwas, kila ina ganin in ba na mance ba, Tawa, Dosso, Tillabéri. Kenan in an ka diba kamar ajanda ce abin. To kuma kowace gobara kadan an ka ɗauki lissafin hasarar da an kai, to ba ƙaramin abu ba ne. Muna son daga gouverneur har minista na kasuwanci, ya kamata a ce an sa enquête, an sa ido, an yi bincike, an tabbatar da ko menene ga sa wannan gobara, a ɗauka matakin abin da muke kira rigakafi. Saboda haka muke kira ga cewa bai kamata ba a ce a'a, bisa stratégie fa na yaƙi, kadan ana son a halakar ƙasa, na farko masananta ake fara kashewa, a kowa san da haka nan. Na biyu, a ɓata mata arzikin da take tonowa. Na uku, lokacin nan kuma uwa uba a kashe ƴan kasuwa ko kuma a ƙone ƴan kasuwa ɗin ko kuma a ƙone kasuwa. To yanzu kasuwa ce aka ƙoniya. Ba ta yiwa a ce muna a'a, ai muna kwante da harkar gas, tunda ba yanzu ne an ka fara sai da gas ba a cikin jamhuriyar Nijar. Ba a ce muna a'a, harka courant ne, saboda ba yanzu ba ne an ka sa Nigelec a cikin kasuwa. In ma gas ne, dole a ɗauki matakin maganin wannan abu. In ma courant ne, dole a ɗauki matakin hukuntar da mutumin da ya kasance zan sanadin asara ga mutane. Amma ya kamata wannan gobara, cilan ministan kasuwa shi to su yi ƙoƙarin a binciko mi ga haddasa ta. Sai tuwa in ya kasance an yaƙe mu ta fannin ƴan ta'adda, a yaƙe mu ta fannin makamin da gare mu na ƙarƙashin ƙasa, a koma a yaƙe mu ta hanya a ƙone muna arziki na ƴan kasuwa, a talautar da ƴan kasuwanmu. To kenan in ba mu yi hankali ba, yaƙi zai ci mu. Kenan ya kamata a ce an yi bincike na ƙwaƙwaf ga waɗanda nauyin kasuwa ya faɗa ma, saboda shi ne su ne gouverneur da waɗanda zan suka kula da harkar kasuwa. Ya kamata.